Ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Baba Usman Girema, ta kaddamar da shugabannin ƙungiyar reshen jihar Adamawa a ranar Juma'a 7 ga watan biyun shekarar 2025. A wani biki da ya gudana a Yola, fadar jihar, ya samu halartar masu ruwa da tsaki na ƙungiyar, haɗa da wakilan gwamnati, 'yan siyasa da ma sarakunan gargajiya da sauran 'ya'yan ƙungiyar maza da mata. Da yake jawabi yayin taron, shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Baba Usman Girema ya ce ƙungiyar ta kafu ne da zimmar haɗa kan Fulani, musamman makiyaya, tare da faɗakar da juna kan muhimmancin zaman lafiya a zamantakewa tsakaninsu da manoma da sauran ƙabilu, lamarin da ya sa ya buƙaci shugabannin ƙungiyar da aka kaddamar a jihar Adamawa da su dukufa kan manufofin ƙungiyar tare da tsayuwar daka wajen tarbiyyar matasansu tare da riƙe al'adunsu na Fulani.
Mu zauna lafiya kamar kowane al'umma, yaran mu su shiga makaranta su yi karatu su samu ilimi. Mu dakatar da yaranmu daga shaye-shayen ƙwaya da riƙe da makamai wanda bai kamata ba. Yanzu ma ɓata sunan da aka yi mana ya ishe mu haka. Mu tsaya mu sauke haƙƙin yaranmu a kanmu, mu tabbatar mun kula da tarbiyyarsu, mu tabbatar mun koyar da su al'adar mu na Fulaku wanda muka gada iyaye da kakanni. Al'ada ne mai kyau, al'ada ne na jin kunya da mutunci da kawaici da sauransu.
A nashi janibin, sakataren ƙungiyar na ƙasa ya ce tsarin demokradiyya ta hanyar zaɓen shugabannin ƙungiyar suka samu, wadda hakan ya sa ya buƙaci 'ya'yan ƙungiyar da su ba su goyon baya domin kai ƙungiyar ga gaci.
Taron da muke yi shi ne domin mu jaddada shugabanci Miyetti Allah na jihar Adamawa, wanda su ne za su riƙa shugabancin nan har shekara 4 masu zuwa. A kamar yadda kuka sani, mun zo nan kamar wata 2 da suka wuce domin mu gudanar da zaɓe. Allah ya sa sai aka yi sulhu, aka tabbatar ma Alhaji Jawoji Isa da Aliyu Mustapha shi a matsayin chairman da kuma secretary.
A saƙon fatan alheri da ya isar yayin taron, dan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Nasarawa Binyeri a majalisar dokokin jihar Adamawa, Babangida Muhammad Jidda, ya buƙaci shugabannin ƙungiyar na jihar Adamawa da su yi amfani da damar wajen haɗa kai da gwamnatin jihar wajen magance matsalar rikici tsakanin manoma da makiyaya a faɗin jihar.
Ina roƙon Allah wannan ya zama cewa shi ne ginshiƙin zumunci da yake tsakanin members association ɗin nan da kuma wider society namu gaba ɗaya. As we know, babban ƙalubale da yake fuskantar al'umma shine problem ɗin makiyaya da manoma. So muna fatan wannan inauguration na wannan association ɗin nan za su samu su partnering da gwamnati da sauran association na manoma, a samu kwanciyar hankali tsakanin makiyaya da manoma.
Shugabannin ƙungiyar da aka kaddamar a wa'adinsu na biyu ya hada da Alhaji Jawoji Isa, wadda har ila yau sarkin Fulanin Malabu, a matsayin shugaban ƙungiyar na jiha, da kuma Alhaji Abubakar Aliyu Mustapha, wadda har ila yau hakimin Nasarawa Abba, a matsayin sakataren ƙungiyar na jiha, wadda zuwa nan gaba ake sa ran za su rantsar da sauran shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar Adamawa. Zayyad Ismail, labaran Zich Online TV.